Girma gona, Bahaushe yake cewa in dambu ya yawa baya jin mai. Ga mutane kira bisa kira yana zuwa. Bukatun nan waɗansu kam ana maimaitawa, amma dai mu abin da muka lura da shi, mafi yawan abubuwan da ya damu mutane kamar kusan duk matsala iri guda ce. Matsalar ruwan sha, matsalar wutar lantarki Da matsalar ilimi.
da ilimi.
To sai babba uwarsu duka ita ce matsala ta tsaro. To su ma mata na ji da matasa suna neman suko a ɗan taimaka musu da tallafi yadda za su yi sana'o'i na dogaro da kansu. To bari mu ɗauke su guda-guda. Na dai tabbata kana sane da duk matsalolin nan tun baka zama gona ba.
Wannan gaskiya ne, Mungadi.
Tarihi ya nuna cewa ka sha ba da gudunmawa kala-kala ga waɗannan fannonin ma da ake magana.
Kwarai da gaske.
To an ce wato dan wani ma ya rawa balle dan makaɗi.
Makaɗi.
To bari mu fara maganar ruwan sha, mai girma gona.
Na'am. Wato Mungadi, kamar yadda ka saurari al'umma da korafe-korafen da suka ta yi kan maganar ruwan sha, abu ne wanda in na ce maka bai dame ni ba na yi karya. Na san irin matsalolin da al'umma suke fuskanta, saboda ko a cikin wannan sati 2 da suka wuce na san irin kuɗaɗen da na kashe na ba da tallahi a je a ɗebo ruwa a tankoki a bi anguwa anguwa ana ba su, don abin ya addabi kowa da kowa. Wannan ba shi na farko ba, ina yi kuma har gobe ana kan wannan taimako da ake. Abin da zan iya gaya maka shine dan irin damuwar da nake da shi yanzu haka, akwai kamfuna guda uku wanda na riga na sa sun zo sun yi survey. Kowanne wasu ma sun riga sun bani a takardunsu kan yadda za mu iya bi mu shawo matsalar wannan ruwa. Saboda haka abu ne wanda yake duka wannan kamfuna ina duba takardun nan, wanda kuma ba da daɗewa ba za mu zauna mu zaɓa a cikinsu wanda muke tunanin cewa zai biya mana bukatunmu. Na farko mun yi kashi uku, o mun kasa uku. Na farko shine, shin menene za mu iya yi yanzu yanzu wanda zai kama al'umma sauƙi na kan maganar ruwan sha? Na biyu, Matakai na gaggawa.
wato matakai na gaggawa. Na'am.
Wanda mun samu rahoton, kuma kamar yadda na ce zan yi mitin da su a wannan sati, za mu yarjejeniya mu ga wanne ne za mu yi daga cikin kamfanin nan. Akwai na farko, akwai na tsakiya, akwai kuma wanda shi ne nan gaba, ko da wata gwamnati ce ko da shekaru masu zuwa ne, in Allah yadda maganar ruwan sha a Zamfara zai zama abin tarihi. Saboda haka ina ba mutane haƙuri. A jiya aka rantsar da ni, kuma ina nan ina aiki dare da rana in ga yadda zan shawo matsalar ruwan sha a nan cikin garin Gusau da kuma wasu ƙananan hukumomi a wannan jiha tamu, insha Allah.
To kamin mu je matsalar wuta, don ita abu ce wadda a sanin mu ba alhakin gwamnatin jiha ba ne, duk da dai ita ma tana da nata alhaki, amma wato na san babban matsalar tafi damun mutane bayan ta tsaro ita ce ta sha'anin ilimin nan, wanda ake ganin ya taɓarɓare ƙwarai da gaske. Yanzu ma muka ji gwamna da kanshi yana ƙorafi, yana kokawa da cewa bana ma ana rubuta jarabawa ba da ɗaliban jihar Zamfara ba saboda rashin kulawar da ba a yi ma ilimi a can gwamnatin da ta shuɗe ba. Me kake ƙoƙarin yi game da sha'anin matsalar ilimi, musamman kuɗaɗen jarabawa da ba a biya ba?
To alhamdulillahi, wannan ita ma matsala ce wadda na san da ita ba tun yau ba. Akwai lokacin ma da abun ya dame ni har ne alkawarin cewa na ba gwamnati 'yan kwanaki kaɗan cewa idan ba su biya ba zan biya. A lokacin nan sun zo sun yi ikirari akan cewa ai sun biya wannan kuɗi, alhalin kuma ba su biya ba. Sai kusan sati 2 ne na samu tabbacin cewa wannan alkawari da suka yi sun saba, wannan kuɗi har yanzu ana bin su. Saboda haka ɗalibanmu na jihar Zamfara, abin takaici shine wannan WAEC da NECO da ake rubuta a wannan watan ba za su rubuta wannan jarabawa ba. Wa iyaz billah. To ba abin da zan iya a yanzu, don an riga an kai ƙarshe, An rufe wannan kafa da ake iya bayarwa don yaran su zauna. To ba ma haka ba, ko da ma yanzu a ce an buɗe wannan kafar, ina so in tabbatar maka, Mungadi, yaranmu dai da yawa ba su je makaranta ba kusan shekara 2 zuwa 3. To ko da ma sun je za su rubuta wannan NECO da WAEC ɗin, ban tsammanin abin zai tasiri ba. Hakurin da zan ba su shine, da ikon Allah, kamar yadda kullum nake faɗa kan cewa ilimi shine kusan gadon bayan rayuwa a yanzu haka. Saboda haka zan bi duk hanyoyin da zan bi da ikon Allah in tabbatar da cewa wannan bashi da ake bin mu a wannan jiha na NECO da WAEC mun biya su. Sannan sai mu ƙara tattali mu tabbatar da cewa wannan illa ba ta ƙara faruwa ba nan gaba da ikon Allah.
Mun ji 'yan social media suna yada labarai cewa gwamnati ka wato tana son ta sa dokar ta ɓaci akan harkar ilimi, wato za a ɗauki matakan gaggawa saboda a tabbatar da an ceto ɓangaren ilimi daga rugurgujewa baki ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Yaya waɗannan matakan suke?
Wannan magana da ka faɗa haka ne. Dole dole ne yanzu duk wanda yake ƙaunar jihar Zamfara ya sa matakai na gaggawa yanda za a fito da hanyoyi daban-daban na bunƙasa ilimi a wannan jiha tamu. Wannan kuma ina tabbatar maka za mu yi ne tun daga primary school zuwa middle school da kuma senior secondary school. Sannan za mu ga wani hanyoyi ne wanda za mu bi don tabbacin cewa ɗalibanmu da suka gama secondary school su ma sun ci gaba a fanni daban-daban, ballantana ma fannin kimiyya wanda yake muna da ƙarancin mutane a wannan fanni a wannan jiha tamu, wanda yake dole ne mu tashi tsaye mu tabbatar da cewa mun ba da duk gudunmuwan da za mu iya bara ya zamanto cewa yaranmu sun samu wannan ilimi na wajen engineering, na wajen medicine da makamantansu. A kamar yadda ka sani ne, ilimi yana ɗaya daga cikin abubuwa da ke da mahimmanci da kuma suke damuna. Shi yasa tun ma kafin na zama gwamna, za ka iya bincika ka sani cewa babu irin scholarship da ban bayar ba, wanda yake tun daga ƙananan makarantu na secondary school zuwa har university, ba ma nan Najeriya kaɗai ba. Za ka iya bincika ka san cewa na ɗauki ɗalibai ɗaruruwa na kai su waje don samun ilimi, don idan sun inganta to jihar Zamfara nan gaba za mu yi alfahari da kanmu da ikon Allah.
Da yake muna da kamar mintuna 3 zuwa 4, bari mu shiga ɗungurungun ɗungun, wato babban matsalar nan ta tsaro wadda ta buga tambari duk duniya aka ji Zamfara, kuma na tabbata shine yanzu matsalar da ke ci ma al'ummar jihar nan wato a ƙwarya, wadda take idan ba a samar da ita ba, duk wannan tsare-tsare na ilimi, ruwan sha, wani wutar lantarki, duk kasuwanci, noma, duka abun ba zai samu ba. Na tabbata kamin ka zama gwamna, wato kana da kyakkyawan tsari wanda ka yi akan matsalar tsaro, kuma gashi kuma kash, matsalar tsaro ba abu ce da za a hau rediyo a faɗa mutane ba, amma dai bari mu ji menene tunaninka game da sha'anin tsaro a Zamfara.
To Mungadi, tun da na fara fafutukan neman wannan kujera ta gwamna, abin da nake ma mutane alkawari shine kan za mu tabbatar da cewa mun kawo tsaro a wannan jiha tamu, wanda kuma abu ne na riga na yi nisa akan irin tsare-tsaren da na zo da shi. Kamar yadda ka faɗa, harkar tsaro ba abu ne wanda za ka faɗa a gidan talabijin ba, amma ina tabbatar maka cewa da ikon Allah nan gaba kaɗan al'umma za su samu walwala. Kamar yadda ka sani, idan babu tsaro, kusan duk wannan ƙudurori da muke da su na kan maganar ilimi, kiwon lafiya, kasuwanci da makamantansu ba za su yi ba ba tare da an samu tsaro a nan jiha namu ba. Saboda haka na yi nisa kuma ina kai, kuma da ikon Allah za mu ga abubuwan da za su faru nan gaba akan maganar tsaro a wannan jiha tamu.
To ba za mu rufe shirin nan ba, saboda mata sun yi ta korafi akan ko kuma sun yi ta gabatar da bukatu akan Wato samar da tallafi domin sana'o'i. Akwai wani tsari da gwamnati ka take da shi na ƙoƙarin tallafa mata da matasa domin a samu sana'o'i a daina gararan ba?
Kwarai da gaske, ai mata suna da amana. Kamar yadda suka yi alkawari lokacin da muke zage-zage mu na neman ƙuri'unsu, na neman wannan kujera, a gaskiya sun yi alkawarin cewa za su fito kwansu da kwarkwatarsu su yi zaɓe, kuma alhamdulillahi sun cika wannan alkawari. Saboda haka yanzu ni ne suke bi bashi, ba ni nake bin su bashi ba. Saboda haka na riga na fara bin hanyoyi daban-daban wanda kwanan nan za su ga irin rawar ganin da za mu taka ta wannan gwamnati, tabbacin cewa mun samar masu tallahi, mun samar masu sana'o'i daban-daban wanda yake shi ta wannan hanya za su dogara da kansu don su ciyar da iyalinsu da makamantansu. Saboda mata masu alkawari ne, in suka ce za su yi, za su yi, kuma in ka ba su amana ka tabbatar da cewa za su ɗauki wannan kuma za su riƙe wannan amana.
Akwai wani abu mai ban tsoro, mai girma gwamna, wanda mutanen jihar Zamfara na tabbata a halin yanzu kowa shiga ɗarɗar, domin ana rantsar da kai ka ce ka shigo baitulmalin jihar Zamfara ka same shi wayam, kuma ga ɗimbin bashin da aka tara, wato ga ɗimbin bashi kuma ga ba a bar komai a aljihun gwamnati ba. To kuma ga shi bisa dukkan alamu al'ummar Zamfara suna da ɗimbin bukatoci cike da kwando kullum, kuma gabatar ma ake, kuma tunanin ake yi za ka zo da wata layar dabo wadda za ka canza wato jihar Zamfara ta koma wata jiha wadda wato son kowa kin wanda ya rasa. Shin me za ka ce ma al'ummar jihar Zamfara? Ga ƙarancin kuɗi, ga yawan bukatu, me kake tunanin al'umma, me kake so su yi maka?
Alhamdulillah, mun gadi wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. Ba ma jihar Zamfara ba, yau din Najeriya kowa ya sa ma Dauda ido, kuma yana tunanin cewa Dauda yana da wani dabo wanda zai kawo sauƙi. To a zan ce wannan gaskiya ne, saboda na farko ina da kyakkyawan niyya a wannan jiha tamu. Na biyu, Allah ya hore min wasu hanyoyi da nake ganin cewa zan bi don ceton al'umman nan. Na uku, akwai kafofi daban-daban wanda yake yanzu haka mun fara maganganu. Akwai wasu a nan cikin gida, akwai wasu a ƙasashen waje, wanda ta hanyar su ne za mu bi don mu fara kawo sauƙi da canje-canje a wannan jiha namu. Gaskiyar magana shine yau Zamfara babu ko kwabo. Kuɗinsu, kamar yadda na faɗa, an yi waje da su, an sace kuɗinsu. Abin mamaki da za ka sani yau, mun gadi, yau ko motar da za a hau ta gwamna ko gidan gwamnati, wallahi an ɗauke su, babu ko ɗaya da aka bari. Ba a magana wasu abubuwa da ke cikin gidajen nan wanda an yi waje da su. Abun kunya a ce maka wai yau har irin su TV, su refrigerator, su gas cooker da makamantansu.
Kayayyakin gida. da na office.
Kayayyaki plate Da waya na office, duk an yi waje da su. Gwamna ya ɗauki motoci wajen kusan guda 17 ya riƙe, ya hana, wai cewa nashi ne. Na deputy gwamna shi ma an yi haka. Wato almubazzaраncin ma ba a ma abin ya wuce tunanin kowa da kowa. Ban taɓa ganin jihar da ke da irin wannan jahilci da rashin sanin ya kamata ba irin wannan jiha tamu. Allah ya kawo mana sauƙi.
To madalla, jama'a masu sauraronmu, na tabbatar da cewa dai idan da so samu ne kam da an ci gaba da wannan hira. To amma kuma koyaushe ina cewa wato zai yi wahala ƙwarai da gaske mu samu isasshen lokacin da za mu iya ba gwamna, domin gwamnan kufa Dr. Dauda Lawal ne, ba gwamna ne mai ƙarancin ilimi ba. Saboda haka ƙure shi yana da wahala, sannan wayayye ne, gogagge ne ga sha'anin yau da kullum. Saboda haka na tabbata ko da za mu kwana muna yi, ba na tunanin cewa zai gajiya. Tare da rakiyar gona akwai wato Malam Suleiman Bala Idris, akwai kuma Imrana Rufa'i, akwai Alhaji Faruk Ahmad Shatima Rijiya, akwai kuma Zaharullah Bello, Zahraddin Bello, akwai kuma Malam Mugera Yusuf.
Zahraddin.
Duka waɗannan masu hidima ne kuma masu taimaka ma gwamna ne, waɗanda muna musu murna, muna taya su murna da sabon naɗin nan da aka yi musu. Su ne tumun harin da naɗe-naɗen da mai girma gwamna ya yi. Na tabbata waɗannan mutanen sun cancanta da ikon Allah. Mai girma gwamna, a madadinka a kuma madadin ma'aikatanmu da suka wato naɗa wannan shiri kuma suka kawo shi kai tsaye, musamman manajan wannan tasha Hajiya Salamatu Abdullahi, da manajan kasuwanci Malam Mai Haraji Altine, da kuma manajan shirye-shirye wato Malam Zayyano Ibrahim Maradun. Mai girma gwamna, bari in bari ka yi ban kwana da al'umma kafin nima in rufe wannan shiri.
To, alhamdulillah mun gadi, ina godiya da wannan dama da aka bani, kuma zan yi amfani da wannan kafa in ba mutane haƙuri akan cewa su ba mu lokaci. Wato shi gyara yana da wahala, ɓanna shi ne wanda za ka yi shi sha yanzu magani yanzu. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara a ba mu lokaci kuma a yi haƙuri da irin canje-canjen da za mu kawo, don abubuwa ne sababbi wanda yake ba a saba da su ba. Idan za mu ci gaba da abubuwan da ake yi da, to babu bambanci tsakaninmu da su. Saboda haka ina kira a ba mu haƙuri, kuma da ikon Allah za a ga sauyi, za a ga canji a wannan jiha tamu mai albarka in Allah ya yarda.
Al'umma jihar Zamfara, yanzu kam a madadin kowa da kowa, musamman shi babban bakon nan, sabon angon jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ni Sha'ibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ji ku.